Cikin mamaki na ga gabana a jiƙe. Ni dai ban san ya zan fassara wannan lamarin ba. Na juya na ƙara kallon Abban Nusra. Ina tunanin ko dai shi ya samu natsuwa da ni ina baccin. Don na cire kokwanton da nake sai na fara tashinsa ta hanyar bubbuga filon da yake a kai. Ya buɗe idonsa yana, "Kin fara ko? Yanzu za ki hana ni bacci, na rasa wannan masifa." Yi haƙuri Abban Nusra. Kwanciyar nan da na yi na ji kamar ana saduwa da ni. Kuma da na tashi sai na duba jikina na ga dai kamar saduwar aka yi da ni. Shi ne nake so na tambaye ka ko dai kai ne ka samu natsuwa da ni ina cikin baccin. Tsaki ya ja min ya juya min baya yana, "Ki gama mafarki ana saduwa da ke, ki hau tashina kina min tambayoyi. Sai ki tashi ki yi wanka, mafarki kika yi. Amma ni ban taɓa ki ba, don na ga kamar ba ma kya so na matso kusa da ke." Haba Abban Nusra, ya za ka ce haka? Yaushe ka taɓa neman haƙƙinka ban ba ka ba? Ke dai ki je ki yi wanka, mafarki kika yi. Ya ce yana rufe idonsa. Na zuba wa bayansa ido na daɗe ina tunani na rasa mai ke damuna. Jikina ba haka yake ba, ba ni da lafiya. Ba daidai nake ji na ba. Idan ba saduwa aka yi da ni a zahiri ba ya zan farka na rinƙa jin yaji-yaji. Ina ji ina gani na je na yi wankan tsarki na ɗaura alwala na fito. Don jiya Yasmin ta hau ce min tana mugayen mafarkai. Tamkar yadda ni ma nake fama da mugayen mafarkai. Tun da Abban Nusra ya kawo mana baƙin karen nan nake fama da mafarkin yana bi na a guje. Wani zubin na yi mafarki ya shigo har ɗakin yana so ya cije ni. Ko da na faɗa wa Abban Nusra ce min ya yi don na riga na saka sa tsoron karen a raina, shi ya sa nake mafarki. Na rasa yacce zan yi da shi ya maida karen nan a inda ya ɗauko. Ina tayar da sallah na fara jin mugun bacci, don har mantawa nake sallah nake. Sai na ji zan dungura sai na farka. A daddafe na yi raka'a biyu na sallame na kwanta bacci ya yi awon gaba da ni. Ƙarfe 3 na safe. Yasmin cikin tsoro ta buɗe idonta a lokacin da ta ji motsi a bayan windonta. Haka take fama da kwanan fargaba, ba ita ba bacci. Idan har Kabiru ya fara yin abubuwansa, ko jiya sai da ya ƙara yi mata gargaɗi. Bakinta ɗauke da salati ta miƙe zaune ta jawo bahonta ta yi alwala, don idan har banɗaki za ta shiga Kabiru zai ji motsinta. Tana kallon ɗan hasken kendir ta windonta, zuciyarta raya mata kawai take a kan ta leƙa, amma tsoron abin da zai biyo baya na hana ta. A haka ta tayar da sallah tana jin lokacin da ya shigo cikin gidan. Tana kan sallaya da ƙur'aninta a kan sallaya. A hankali ta rintse idonta ta tafi tunanin mafita. Anya shirin nan da ta yi mafita ne a gare su? Anya shirin nan da ta yi ba zai zama cutarwa ba ga wacce ta ɗauke ta tamkar 'yar cikinta? Mai ya sa duk hannunka mai sanda da take yi wa Sajida ta kasa ganewa, takan mata ƙarya a kan tana mugayen mafarkai, wai duk don ta san ba ƙalau ba. Takan ƙirƙiri ƙarya da ƙarfe 2n dare ba ta iya bacci, saboda tsoron da take ji. Har nuna mata ta yi wani zubin motsi take ji a bayan ɗakinta, wai ko da wata rana za ta farka biyun daren ta fito ta gane wa idonta halin da Kabiru ke ciki. Sai dai duk a banza, ta kasa ganewa. Tana faɗa mata haka za ta hau mata lissafi ita ma mugayen mafarkai take yi. Ita dai ba ta yarda da abokinsa ba. Bayan Kabirun ya kama ta, ta fara zarga saboda abubuwan da yake yi. Zuwa yanzu ta gane abin da Kabiru ke yi, duk a neman duniya ne. Ba wanda ya sani sai ita. Anya ba za ta faɗa wa Sajida halin da yake ciki ba? In ya so duk abin da zai faru sai dai ya faru. A iya saninta Kabirun bai isa ya kashe ta ba sai dai idan lokacinta ne ya yi. Idan har ta samu Sajida a ɓoye ta sanar da ita, ƙila ta san yacce za ta ɓullo musu su tsira da ransu. Ba abin da ya ɗaga mata hankali da ta ji labarin masu yin kuɗin tsafin nan a ƙarshe sai sun ba da jininsu, an yi kuɗi da su. Tana tsoron ya yi kuɗi da wani a cikin yaransa ko ita ko Sajida. A kallon da take yi wa Kabiru yanzu ba abin da ba zai iya yi ba, don ya riga da ya yi nisa. Baƙin karen nan da ya kawo musu gida jikinta na ba ta akwai wani mummunan al'amari a tare da karen nan, don yacce yake tattala karen nan matuƙar ba ta mamaki yake. Da kansa yake kai wa karen abinci yanzu. Ko fita ya yi ya dawo wajen karen yake fara zuwa ya duba. Idan ba ƙarya idon take mata ba akwai wani abu kamar pant da take gani an rataye wa karen a wuya. Idan tana kallon karen ma sai ta ga kamar ba normal kare ba. A yanzu ɗakin da ta ga ya loda wa kwaɗo kawai take so ta leƙa, ta ga meye a cikin ɗakin da yake ɓoyewa.
Haka ta yi ta tunane-tunane har aka kira sallar asuba. Ta tashi ta yi sallah. Ta san ba wai zurfin ilimi ko wani sani ne da ita ba, amma tana roƙon Allah da tawassali da kyawawan sunayensa, da salatin da take yi wa mafi soyuwa a gare shi, ba dare ba rana, da ya haska mata lamarin Kabiru kada Allah ya ba shi ikon cutar da su. Sai da ta shafa ta koma bacci. Sai ta yi sallah take samu ta yi barci mai natsuwa. Ko awa ba ta yi da komawa baccin ba ta farka, ta fara mafarki. Mafarki ta yi a kwancen da take karen da ke bayan ɗakinta na ta haushi, wanda haushin da yake yi ne ya sa ta buɗe idonta. Can kuma ta fara jin ihun Sajida, wanda ihun da take yi ya sa ta miƙe da sauri ta fice daga ɗakin ta yi bayan gida, inda ta tarar da Sajida a kwance a ƙasa karen ya danne ta, suna ta kokawa, ita kuma Sajida na ta ihu. Tana riƙe da zaninta kamar zanin nata karen ke son fizgewa da bakinsa. Ganinta da Sajida ta yi ya sa ta fara miƙo mata hannu a kan ta zo ta taimaka mata. Waige-waige ta fara yi ta hango ƙaton icce ta tafi da gudu ta ɗauko itacen. Ta yi wajen karen don ta kwaɗa wa karen. Ya ɗaga Sajida sai ta hango Kabiru ya taho wajenta a guje da wuƙa ya yo kanta. Kafin ya caka mata ta farka a gigice tana salati. Ko da ta farkan sai ta ga kamar ɗakin juya mata yake. Sai da ta dawo daidai ta gane mafarki take yi, wanda mafarkin kamar a zahiri. Da sauri ta miƙe ta yi waje tana fitowa falon ta tarar da Sajida a falo da Kabiru da su Saifullahi a zaune suna karyawa. Yacce ta faɗo falon a firgice ya sa Sajida miƙewa tana, "Yasmin, lafiyarki kuwa?" Yasmin da bata ma san riƙe take da zuciyarta ba, ta saki ajiyar zuciya tana gode wa Allah da mafarki take. Kallon tsanar da Kabiru ke jefo mata ya sa ta juya da sauri tana, "Umma, lafiya ƙalau, mafarki ne mara daɗi." Sajida kuwa ta ci gaba da bin ta a baya har suka shige ɗakin. Yasmin ta rage tsayinta ta fara gaida Sajida da ta zauna a gefen gadon. Sajida ta amsa tana kare mata kallo. Don wajen 8 da ta ga bata ji motsinta ba, ta yanke yi musu abincin don ta san ƙila gajiya Yasmin ɗin ta yi bata tashi ba. "Mafarkin me kika yi haka da ya saka kika fito a firgice?" Yasmin kuwa da ta je bakin windo tana leƙa karen da ya dallaro harshensa waje, tana ƙara tuna mafarkin da ta yi, ta juyo a hankali ta kalli Sajida. Ta ga irin kayan da ta yi mafarki da Sajida ta saka shi ne a jikinta, sai ta ji hankalinta ya ƙara tashi. So take ta gane meye fassarar mafarkin da ta yi, kafin ta faɗa wa Sajida wani abu. Kabiru ya banko ƙofar da ƙarfi. Yasmin a firgice ta ja da baya. Sajida kanta sai da ta tsorata. Kabiru cikin haɗa rai ya fara magana yana, "Ba ki ji ina kiran ki ba ne?" "Ban ji ba, Abban Nusra." Sajida ta miƙe tsaye don ita yake kallo. Yasmin kuwa ta sadda kanta ƙasa don a yanzu ba halittar da take gani ya firgita ta sama da Kabiru. Ba ta san ya aka yi Sajida ba ta taɓa lura da yadda jikinta ke rawa idan ta gan shi ba. Sajida bayan Kabirun ta bi. Sai da suka koma falo suka zauna ya ɗauko kuɗi daga aljihunsa gudan dubu-dubu ya fara miƙa mata yana, "Ga shi nan a siyo abubuwan da babu a gidan." Turus Sajida ta yi tana kallon kuɗin, don a yanzu kuɗaɗen da take ganin a hannun Kabirun ya fara girmama a tunaninta. "Ki karɓa mana kika tsaya kallo na." "Abban Nusra, 100,000 na ga fa kana miƙo min. Abban Nusra, ina kake samun kuɗi haka? A ƙasa da wata 3 kai irin wannan kuɗin?" "Sajida, idan har bayanin da na miki na samun kuɗina bai gamsar da ke ba, ki sa a ranki sata nake yi tunda ke dama ba ki taɓa kyautata min zato ba, kullum sai dai ki munana min. Ina ga ai na faɗa miki duk ƙarshen wata zan rinƙa ɗaukar albashi miliyan 1. To jiya albashi na yi. Idan kin ga dama ki karɓa, idan ba ki ga dama ba kar ki yarda. Wannan matsalar ki ce. Daga yau kar ki sake min tambayar daga ina nake samo kuɗi. Ni ba yaronki ba ne da za ki saka ni a gaba kina min tambayoyi kamar ɗanki. Ke a rayuwarki, rayuwata ta baya ta kanikanci ne yake burge ki, na ɗauko 200 ko 150 na ba ki. To ni da wannan rayuwar da kike min fata har abada arziki da buɗi yanzu na fara gani. Idan za ki saki jiki ki mori ni'imar da Allah ya mana to, idan ba za ki saki jiki ba wannan matsalar ki ce. Daga haka ya miƙe tsaye ya fara ƙwala wa Yasmin kira. Da sauri Yasmin da ke ɗaki ta fito har tana tuntuɓe. Tana isowa ta zube a kan gwiwarta kamar dai yadda ta saba cikin girmamawa. Ya ɗauko kuɗin ya miƙa mata. Yasmin hannunta ya hau rawa, tana zuba addu'a a zuciyarta.
Don yanzu duk abin da zai fito daga hannun Kabiru ta san ba na halak ba ne. Daurewa ta yi ta karɓa. Kabiru cikin haɗa rai ya fara magana yana, ki je kasuwa ki ƙaro mana kayan amfanin gida don na ga alamar babarki ba ta son zuwa. Kamar da me da me za a siyo? Kabiru shiru ya yi kamar mai nazari sai can kuma ya karɓi kuɗin yana, je ki sako hijabinki sai mu je kasuwar. Idan na gama yi miki siyayyar sai ki kawo kayan gida ni na wuce wajen aiki. Sai a lokacin Sajida ta yi magana tana, ban ce ba zan je ba Abban Nusra. Ka kawo na siyo kayan. Ba zan bayar ba. Allah ya ba ka haƙuri tunda ka ce da kanka za ka siyo. Mai zai hana ka tafi da su Saifullahi, Yasmin ina ga ko karyawa ba ta yi ba. Da ita zan tafi, idan za ki hana kuma sai na je. Sajida ba ta ƙara cewa komai ba ta ja bakinta ta yi shiru. Yasmin kuwa ta miƙe hankalinta a tashe ta yi cikin ɗakinta. Tana zuwa ta zube a ƙasa ta ɗaga hannu tana, ya Allah ka kare ni daga sharrin Abba, Allah ka dubi marainiyarka da idon rahama, kar ka ba shi ikon cutar da ni. Ta miƙe ta saka hijabinta ta yi waje gabanta sai faɗuwa yake. Ba ta san mai yasa take jin fitar da za su yi a tare da Kabiru yana da wani manufa a zuciyarsa ba. Ko da ta fito Kabiru har ya yi waje yana jiranta. Jiki a mace ta fita waje. Bayan Sajida ta mata addu'ar dawowa lafiya. Tana zuwa ta haye mashin ɗin Kabiru. Da har lokacin Kabiru bai siyi mota ba saboda gudun zargin mutane. Sai da suka fara tafiya Kabiru ya fara magana yana, ba kya jin magana ko sai kin yi abin da za ki tona min asiri ko? Jiki na rawa Yasmin ta hau girgiza kai tana, ba abin da na ce Abba, wallahi ba abin da na yi. Kabiru girgiza kansa ya bai ƙara magana ba, don Yasmin ta zame masa ƙarfen ƙafa. Yasmin na neman zame masa barazana ga cikar burinsa. Ya rasa yadda zai yi da ita. Kullum zuciyarsa cike take da fargaba, duk da ya fesa mata maganin mantuwa ko da ta gan shi, amma sai yake jin kafin ya cimma burinsa za ta iya aikata mishi komai. Ga shi bai fi saura kwana 4 ya samu cikar burin nasa ba. Ko a yanzu so yake ya tsoratar da ita yacce ko da mutuwa ma ya yi ba ta isa fallasa sirrinsa ba. Bai zame da ita ko'ina ba sai gidan gonar Rabi'u. A bushen da yake jin zuciyarsa da tsanar da ya yi wa Yasmin, ba don gudun zargi ba zai shaƙe ta ta mutu a binne ta. Yana tsayar da mashin ɗin ya sauko. Yasmin da ta ji ƙirjinta kamar ya faso saboda tsoro, don ba kasuwar suka zo ba kamar ma daji ya kawo ta. Tsawar da ya daka mata ya sa ta sauko daga mashin ɗin a gigice. Ta zube a ƙasa tare da fasa ihu tana riƙo ƙafarsa a gigice. Tana, Abba na haɗa ka da girman Allah kar ka kashe ni. Don darajar da Allah ya yi wa Annabi kar ka cutar da ni. Rufe min baki kafin na yanka ki. Ni za ki tara wa jama'a? Da sauri Yasmin ta rufe bakinta jikinta na wani irin rawa. Kabiru ya fizgo hannunta ya tura gate ɗin suka shige. Yasmin ta turje ta fara neman ihu. Don bilhaƙƙi da gaskiya zuciyarta ta ba ta kashe ta zai yi. Kabiru kuwa ganin yacce take zunduma ihu ya sa ya kwashe ta da marin da sai da ta ga taurari na gilma mata kafin ta dawo daidai. Kabiru ya tsuguna a gabanta ya ɗaga rigarta sama ya ɗauko wuƙa. Yasmin ta zaro ido. Cikin wani irin murya Kabiru ya ce, Yasmin kin takura min kina min barazana, kashe ki zan yi kawai na huta. Abba don Allah kar ka kashe ni, na rantse da Allah ban taɓa faɗa wa kowa ba. Tun da ka min gargaɗi ban ƙara leƙo ka ba. Ƙarya kike yi, na gano take-takenki, so kike ki tona min asiri. So kike ki fallasa sirrina. Wallahi Abba ba wanda na gaya wa, kuma ba zan taɓa faɗa wa kowa ba, ka yarda da ni. Wallahi Yasmin duk ranar da na kama ki kin shiga abin da bai shafe ki ba, kin san Allah sai na kashe ki. Don duk duniya ba wacce na tsana sama da ke. A larura nake zaune da ke, ki nisance ni Yasmin. Wannan shi ne gargaɗi na ƙarshe da zan miki, domin duk takun da kike ina sane. Komai kike yi ina kallon ki. Ba wanda zan faɗa wa Abba. Insha Allah na yarda ka kashe ni idan har na faɗa wa wani. Kabiru ido ya zuba mata da ya ga yacce jikinta ke rawa, don ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Miƙewa ya maida wuƙar ya daka mata tsawa a kan ta tashi su tafi. Da sauri ta fice waje ya bi ta ya tada mashin suka tafi kasuwar. Don dama Sajida ya so ta tafi kasuwar ya tsorata ta a gidan, amma ta tsaya masa tambayoyi. Ko da ya gama siyan duk abin da zai siya, sai da ya saka Yasmin ta wanke fuskarta. Ya ga ba wanda zai gane ta yi kuka ya loda kayan da ya siya mata, ya biya kuɗin Yasmin ta tafi gida.
Yasmin sai da ta isa gidan hankalinta ya ɗan kwanta. Ba ta taɓa tsorata kamar yacce Kabiru ya tsoratar da ita ba. Sajida kuwa sai tambayoyi take mata a kan mai ya same ta ta ganta a firgice haka. Yasmin ta ce ba komai, gajiya kawai ta kwaso. Saboda kar Sajida ta zargi wani abu ta ɗan saki jikinta ta taya ta ayyukan gidan ta ci abinci. Ana kiraye-kirayen sallar magariba ta shige ɗaki. Ta ce wa Sajida a gajiye take bacci take ji. Tana sallah za ta kwanta. Ko da ta shiga ɗakin jakar makarantarta ta ɗauko, ta ɗauko fefa da biro. Ta hau rubuta wa Sajida wasiƙa tana kuka. Don ta yanke a ranta guduwa za ta yi, ba za ta iya ci gaba da zama a gidan da rabon da ta samu bacci mai kyau a gidan ba har ta manta. Jininta da za a auna za a ga ya yi mugun hawa, saboda fargabar da take fama da ita. Kalar tsanar da take hango Kabiru na mata wata rana zai iya kashe ta ɗin. Kafin a kai ga haka, gwara ta tsira da ranta ta gudu ta bar gidan. Ta shiga duniya, ba za a rasa na Allah da za su taimaka mata ba, don ba za ta je wajen dangin mahaifiyarta ko mahaifinta ba, ballantana a nemo ta. Tana rubuta wasiƙar tana kuka. Har sai da ta gama ta ninke takardar ta kwanta lamo tana jiran dare ya yi ta fice daga gidan. A kwancen da take kuka kawai take tana tunanin ina za ta dosa, ya Sajida za ta ji idan ta ga wasiƙar. Tana nan a kwance bacci ya fara ƙoƙarin sace ta. Sai ƙoƙari take ta hana kanta baccin, har sai da baccin ya sace ta ta ƙarfi. Mafarki. Shigowar Sajida ɗakinta da sunanta da ta kira ya sa ta buɗe idonta. Ganin Sajida a tsaye ta ƙura mata ido hawaye na zubar mata ya sa ta miƙe zaune. Da sauri tana, "Umma, kar ki tafi ki bar ni Yasmin, mai na miki da za ki tafi? Ki taimaka min kar ki tafi Yasmin. Yasmin, kar ki tafi ki bar ni." Sajida ke ta maimaitawa a mafarkinta har sai.